Takardar sanarwa da naga ta fito daga ofishin sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya George Akume, wadda aka tura wa ma'aikatu da hukumomin gwamnati cewa wajibi ne duk wanda ke neman aiki na gwamnati ya kasance ya je an yi mashi gwaji na amfani da miyagun ƙwayoyi don a tabbatar da cewa baya amfani da su, sannan a iya bashi aiki. Wannan kwanan baya ma na ga ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta amince da wani tsari shi ma tare da fahimtar juna da hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta NDLEA akan cewa lallai za a riƙa yi wa mutane gwaji masu neman shiga a karatu. To, wasu suna maraba da wannan, suna ƙila zai iya rage wato matsalar yawan amfani da miyagun ƙwayoyi da musamman matasa ake cewa sun fi ƙarfi wajen amfani da ita. Na ga sanarwar kuma ta ce lallai famanan sakatare na ma'aikatun gwamnati su tabbatar sun fara aiki da wannan mataki ko umarni, sa'an nan su yi kuma aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar NDLEA ta mai yaƙi da fatauci da kuma tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wasu za su ce eh, zai taimaka wajen rage amfani da miyagun ƙwayoyi, amma kuma wasu za su ce anya gwamnati ko ofishin tana da hurumin da za ta fito da umarni irin wannan in ba doka ba ne a tsarin mulki. Kai me naka tunanin, kana ga mataki ne da zai iya kaiwa ga samun amfanin shi, ko kuma a'a, za a dai ne a takarda kawai ba wani tasiri zai ba?
Wato ai tilas duk wanda aka kawo wannan zance yi maraba da shi, sai dai kuma in dai ɗan ƙasar nan ne zai fara wato hange, ya fara tantami dangane da yiwuwar shi. Ɗazu yar Faruk yake bayani akan dokoki, yake cewa dokoki ga su nan gwanin sha'awa tar tar tar, amma sai kaga aiwatar da su sun gagara. Kaga ai wannan a matakin farko ne a wato daga ofishin wato sakataren gwamnati, wadda bata zama doka wadda ta shiga cikin daftarin ƙasa ba.
Ƙa'ida ce ta ɗaukar ma'aikata, sabuwar ƙa'ida.
Yawwa. To idan da za ta yiwu ko ta yiwu ma, amma abin da ake tunani shine yaya za a iya tsayawa ka'in da na'in a bi sau a tabbatar cewa tana aiki. Wato cikin bayanin ka ai kayi bayani akan wato ƙudurin da hukumar wato ilimi ta ɗauka dangane da zancen kada a bari mutum ya rubuta jarabawa ta shiga jami'a wadda ake ce ta JAMB sai ya samu wato takardar sahalewa cewa baya shan ƙwaya. Kuma alhamdulillahi yanzu an samu kayayyakin aiki na kwakwa na bincike wadda za su iya gano cewa bara waccan ma ka sha ƙwaya, ba ma yanzu ba. Yanzu ita wannan hukuma ta JAMB har ta ayyana wasu wato asibitoci za a ce koko wajen gwaje-gwaje wadda za a riƙa zuwa a je a karɓo wannan takarda ta sahalewa kafin ka rubuta jarabawa JAMB ta gwaji.
Amma gwaji.
To in aka bi abin, musamman idan aka samu amintattun wato ɗakunan kwakwa na gwaji ɗin wadda ba za a iya biya zagayawa ta bayan gida a yi wani abu ba, kuma a kiyaye kar a yi na jabu da dai duk wata ƙofa da za ta hana abu ta bayan gida a yi wani abu saɓanin abin da ake so. Wannan ƙuduri ne mai kyau. Kuma yanzu abin sha'awar shine ba kawai wato a ɗaukan ma'aikata ba, a'a, wasu ɓangarorin ma suna ganin yiwuwar haka. Kuma sannan ita hukumar kula da wato sha'anin ƙwayoyin wato NDLEA ta daɗe dama tana tallata a yi wannan ɗin, kaga ta samu wato ƙarfin gwiwa kenan. To in ka haɗa wannan ƙarfi da ƙarfe da su wannan hukuma ta gwajin jarabawa kafin shiga jami'a da hukumar ma'aikatar gwamnati daga ofishin wato sakataren gwamnati da kuma shi wannan kira da ita hukumar NDA ta yi shekaru tana nema a yi, wata rana za ta zama doka. To in ko ta zama doka har aka samu amintattun masu gwajin, to insha Allahu zai rage wato shaye-shayen ƙwayan nan. Saboda shi wannan shaye-shayen ƙwaya har yau wato 'yan ƙasa da suka hango illar shi kaɗan ne, kuma mummunan barna ike a ƙasa. Akwai wanda hankalinsu ya kai kuma suna ta kwarmato akan cewa ai fa wani abu a kai, saboda barnar da take kawo wa ƙasa. Idan aka gaya ma kiyasi wato na shaye-shayen ƙwaya da ake a ƙasar nan, ko daga hukumar NDLEA ko wato NGO, sai ka tsorata sosai. Ita wannan annoba ta shaye-shayen ƙwaya babu wato ƙarami, babu babba, babu mace, babu namiji, babu wani Kowa ina ciki. In aka bincika sai ka ga duk jinsi na mutane da yawa suna ciki. Sannan kuma masu cin moriyar abin, wato su masu sai da ƙwayoyin, su ma suna nan sai daɗa ƙarfi suke yi, suna ƙara shigowa da shi, ana ƙara caccanzawa hanyoyin kuma shan, shi ma ƙara canzawa ike yi. Kullum a yadda zamani yake tafiya yana kawo sabbin hanyoyin shan ƙwayar, to haka ake ƙara canza hanyoyin shan ƙwayar, kala kala ƙwayoyin suna shigowa. To wannan annoba, wannan yunƙuri ma yayi kaɗan a wato ka duba da girman wannan annobar a halin da muke ciki.
To Umar El Faruk, ita wata kuma ofishin sakataren gwamnati ko kuma gwamnatin tarayya ta ce ta bullo da wannan ƙa'ida ne domin kare ma'aikata daga irin haɗurran da za su iya fuskanta a sakamakon amfani da miyagun ƙwayoyi. Kuma ɗaya daga cikin matsalar shine a kawo mutum aiki ba a san halin shi ba sai daga baya ƙila lokacin da za a gane ya yi ɓanna. Na biyu, yana iya hana hukumomi su cimma buƙatunsu ko muradun da suka sa ma kansu na ƙasa. Idan ya zamana akwai masu matsalar shan miyagun ƙwayoyi, aikin ba zai tafi yadda ya kamata ba, ya Allah ko don saboda dakushewar basira ko kuma saboda wasu dalilai. Abin da na fahimta, ita dai buƙatar ta shine ta kiyaye ma'aikatan gwamnati, amma kuma ga wasu jama'a bila adadin waɗanda su ma suna fama da wannan matsala kuma ƙasa na fama da wannan matsala. Shin kana ga akwai yiwuwar a ce majalisun Najeriya, majalisar tarayya da majalisar wakilai su ɗauki wannan mataki na cewa kamar yadda wasu ke kira, ko me za ka nema ma, ko siyasa za ka shiga, ko naɗa ka za a yi ma muƙamin siyasa, ya zama da sai an maka gwaji na cewa baka shan miyagun ƙwayoyi?
Yana da kyau a ƙarfafa kuma a matsa lamba ga su 'yan majalisa domin ganin cewa sun tabbatar da samar da doka mai ƙwari da za ta yi tasiri wajen tabbatar da cewa ba ma wai wadda zai shiga harkar siyasa ko takara ba, ko kuma wadda zai shiga aiki sabon ɗauka, ko ɗalibi wadda za a ɗauka sabon ɗauka, ba ma iya jami'o'i ba, hatta makarantu na ƙasa-ƙasa, wato na je ka dawo na sakandare da makarantun kwana, kuma ya zamana cewa ana gudanar da gwaji ma akai-akai. Bayan gwajin kafin ɗauka, ya zamana dukkanin kamar watanni 3 a riƙa gwaje-gwaje a kamar wa'adin ko zangon karatu. Haka na manyan makarantu su ma a riƙa duk sabon zango da za a shiga ya zamana cewa a gudanar da gwaji, saboda idan mutum ya fahimci cewa dan shiga ne kaɗai, to zai iya ɗaukar lokaci ya haƙura da ƙwayar ma, saboda ya zamana cewa ba ta jikinsa har sai ya shiga kuma ya ci gaba da aikata
To in kuma ya sha kuma ya tuba, Dakta ya ce ko ya tuba za ta iya nuna cewa ya sha amma dai ba wai yana sha yanzu ba.
Eh, akwai, an ci gaba sosai da sosai, saboda gwaje-gwaje akwai gwajin jini, gwajin fitsari da gwaje-gwaje na na'urori wanda zai nuna cewa yanzu aka sha ko a'a an daɗe da sha ko kuma ta tsuma ne kawai a jiki da sauransu. Duk waɗannan abubuwan za a iya fahimtar cewa ga dalilai kuma a ji. Ai idan kai laifi, da yawa masu laifi za ka ga an yi bibiyan diddigin inda mutum ya fito, ya taɓa laifin nan ko kuwa ko dama shi aikin shi kenan. Ko ɓarayi da ake kama su, yawanci shaye-shayen nan yana daga cikin abin da ke sa su suke ƙara harkan satan mutane da neman kuɗin fansa da sauran wasu abubuwa na fitan arziki. Kuma za ka ga shaidar da za ta baka cewa za ka ji ya ce an kama shi ya kai so kaza. To haka shi ma ƙwayar, idan mutum ya taɓa yi ko da daga karatun firamare ne zuwa sakandare, za a iya samun abin da ake cewa rekod bayanansa, a kuma tabbatar da cewa a'a ya daɗe da tarihin abin ko kuma a'a yanzu ya fara, A sa ido a kan shi.
A sa ido a kan shi.
Sannan kuma ai akwai wurare na gyaran hali. Ba zai yiwu kawai dan mutum yana shan ƙwaya sai a ce a'a an raba shi da harkar karatu ba. Kamata ya yi a inganta gidajen gyaran hali a madadin a mai da su irin gidajen nan da aka ta kamawa kwanaki ana hukunta 'ya'yan mutane, an zautar da su, an mai da su mahaukata saboda tsabar ƙuba, a ɗaure mutum ya zauna wajen shekara 1, 2, 3 a zaune, jiki ya ta ciwo da sauransu. Kamata ya yi a samu dama bayan ƙoƙarin ganin cewa an tsaftace shi a kuma ilmantar da shi. So da yawa gidajen gyaran hali na yari da ake magana, ai gidaje ne wadda ake koyar da sana'o'i. Naga a kwanakin baya akwai da suka yi karatu sun samu lamban digiri ma na farko, wasu ma sun yi rubuta jarabawa a jihar Kano da sauransu. Kaga wannan yana nuna maka ana ci gaba, domin idan ka kama mutumin da kake gani cewa mai laifi ne, ka je ka kulle shi, to hatta waɗannan gidajen gyaran halin ma ana zargin cewa ana shigar da ƙwayoyi. Ko kwanan nan a jihar Kano an kama wasu 'yan mata biyu, ko in ce mata biyu, da ake zargin sun yi ƙoƙarin shiga da ƙwaya wato gidan gyaran hali.
Wannan ya nuna maka cewa matsalar tana da girma wajen da fa ake da tsaro da kuma cewa ma an killace mutum, an raba shi da inda yake iya cire kuɗin shi ya je ya siya da kanshi. Yau gashi an yi amfani da waɗansu waɗanda ake gani mutanen kirki ne, su sun kai ƙwayan har inda yake. Wasu lokuta ana zargin hatta jami'an tsaro da ke kula da wurin da saninsa ake irin waɗannan kutungwila, domin ƙa'ida ne idan zaka zo ganin mutum ko da ɗan uwanka ne a irin waɗannan wurare, ko abinci ka kawo mishi sai ka ɗanɗana an ga ka ci tukuna kafin ma a bashi ya ci. To ballantana ka cuso wani abu a leda ko a wani ɓangare ka ba da. Wannan yana daga cikin akwai babban aiki a gaban ita kanta majalisa, akwai babban aiki a kan ita hukumar NDLEA. Duk da an samu ci gaba a ƙarƙashin shi Brigadier Janar Buba Marwa mai murabus, akwai buƙatar a ƙara jajircewa a nemo waɗanda suke ƙoƙarin yin aikin nan da gaskiya, wanda ba su son yi da gaskiya a hutar da su.